Na'am, alhamdulillah yan uwa, kamar yadda muka faɗa cewar dama za a haska wannan live yanzu, kuma alhamdulillah yanzu muna tare da Maulan Halifa yana zaune da mu. A farko muna isar da gaisuwanmu na wannan ƙungiya ta Ansarul Faidati Tijjaniya ga Halifa, kuma muna neman alfarman Halifa da ya yi mana bayani akan Maulan Musa Bilfaida radiyallahu anhu, musamman irin wasu abubuwa wanda Shehu Ibrahim ya zo da su, wanda ya gigita mutanen cikin zamaninsa, wanda ba a samu wanda ya zo da su kafinsa ba, kuma har yanzu ba a samu ba bayansa. So muna neman Halifa ya ɗan faɗa mana wasu abubuwa na Maulan Musa Bilfaida radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallahu, bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ina yi muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Alaikum salam.
Yadda ka nema ka ce a yi magana akan Maulan Shehul Islam Maulana Ashe Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu. To da farko dai a hakika magana akan shehu abu ne wanda yake mai wahala da gaske, saboda wannan fage ne dace a ce an fawa masana su suka bayani akai, ba irin mu wanda yake dai alhamdulillahi dai. Zan so a ce ni mai sauraro ne ba mai faɗa ba, amma tunda an nema to babu makawa daga amsa kira daga irin abin da muke ji gurin su sadatu. To alhamdulillahi, shi magana akan wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, wani waliyin Allah, wannan abu ne wanda Alkur'ani ne ya nuna haka, ko in ce shari'a ta nuna haka. Kaga muka duba cikin Alkur'ani, Alkur'ani ya ba mu labarin bayan Allah ba na wannan al'ummar ba, kamar irin Sayyidatuna Maryam, irin su mahaifiyar Annabi Musa, irin su wannan shi Zulƙarnain, duk Alkur'ani ya ba mu labarin su, wanda kuma ba annabawa ba ne. Idan muka zo kuma a cikin sunna, in ka duba da yawa sunna ta cika da labarai na waliyan Allah, kamar irin hadisin nan na wanda Imam Bukhari ya kawo shi na Abda'ir Akhahu, mutumin nan da ya ziyarci dan uwansa kan hanya, Ubangiji ya sanya masa wani mala'ika, wanda duk dai kun riga kun sani wannan. Kamar irin su hadisin Juraiju, wanda kun ga duk waliyye ne na Banu Isra'ila wanda aka yi su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada labarin su. Don haka a faɗi labarin wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, wannan abu ne mai kyau. Kuma hikima a cikin bada labarin shi wani waliyi, a'a, dan ka ji irin lamarinsa, kai ma kai koyi da irin wani abu na lamarinsa. Shi kai koyi da shi, ka ji irin tsayawarsa ga Allah, irin tsayawarsa ga shugaba, kai ma ka biyo wannan zara. Yawwa, to shi yasa kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka sani, Allah shine dai mahaliccin kowa. Ubangiji shi ya halitta ga baki ɗin halitta. A cikin halittun nan kuma na Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya zaɓi mutum a ciki. Mutum shine shugaban halittar Allah ga baki ɗaya, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani: "Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr." Dan haka a cikin kuma mutane, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓi annabawa, sannan ya zaɓi rusulu daga cikin su, ma'aikan Allah wanda babu kamar su, wanda su ne halifofi na Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa iz qala rabbuka mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun daga annabi Adam ya dinga turo annabawa don su zamo halifansa a ban ƙasa. Su suke isar da aiken Allah, su suke zuwa da shari'a, su suke nuna yadda za a ba Allah, su suke nuna yadda za a bi za a rayuwa ma gaba ɗaya komai. Su annaba su Allah ya ɗura su suke zuwa suke yin wannan. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin annabawa kuma sai ya cika zirin annabawa ga baki ɗayansa da shugaban halitta ga baki ɗaya, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama tun da manzon Allah kuma ya zo, babu wani annabi kuma da zai zo. Shine annabi wanda babu annabi bayansa, shugaban halitta Allah ga baki ɗaya kenan, sallallahu alaihi wasallama.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mudubi ga halitta. Duk halittan Allah, manzon Allah ya zama shine abun koyi. Shine yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Dan haka manzo Allah ya zama abun koyi ga dukkanin halitta. Dan haka duk wanda zai zo kuma bayan nan sai dai ya zama mai bi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qadin qada annubuwatu, annabta ta yanki, ba abin da ya saura, lam yabqa illa al-mubashirat, ba abin da ya saura in ba mubashirat ba. Sahabbai suka ce menene mubashirat ya rasulullahi? Ya ce ar-ru'ya salihah, mafarki. To wannan sai dai mubashiratu wanda waliyai warisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke biyowa, sai dai kowa kuma ya zama mai bi daga baya. To don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan al'umma ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, al'ummar da babu irinta a cikin al'ummatai bayan annabi, Ubangiji sai ya kawo wanda suke halifofi, su ne malamai, su ne warisai, wanda a gurinsa ake ganin lamarin manzon Allah, a gurinsa ake ganin yadda ake bin Allah. Shi yasa yake cewa al-ulama'u warasatul anbiya'i, kamar yadda ya zo hadisi mu'allakan a cikin Bukhari ko, su malamai su ne magada annabawa. Yawwa, to Ubangiji sai ya sanya su malamai su ne magada annabawa, a gurinsa ake ganin lamarin Allah, lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya zo a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk yadda ya kai a cikin daraja, to sai dai ka same shi mai bi ne ga manzon Allah, ya zama warisi ga manzon Allah, ya zama warisi ga manzon Allah. Wani daga cikin al'umman nan sai ka ga wani bawan Allah ya gaji wani abu na ilimi, wani sai ga abin da yake gada daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa, sai ka same shi mai yawan baiwa, ya miƙa wannan. Ya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajuwa da nasi, kamar da sai da Aisha take faɗa, manzo Allah shine mafi baiwan mutane. Wani sai ga ya gaji manzo Allah ta wajen baiwa, wani kuma amma wajen ilimi ba za ka same shi ba. Wani sai ka ga ya gaji shugaba sallallahu alaihi wasallam ta kamar wajen haƙuri, sai ka same shi mai haƙuri. Amma an ka ɗauko wani janibin kuma, wani janibin sai ga bai gaji manzo Allah ta nan ba, ko sadaukantaka, wani sai ga kuma sadaukantaka a cikin wannan al'umma. To amma akwai daga cikin bayan Allah wani sai ka gama ya zama warisi na shugaba na haƙiƙa. Idan ka gan shi sai ka ga yana daga cikin bayan Allah wanda idan ka zo dukkanin wani abu na lamarin shugaba ba za ga wani abu da ya tauye ba. Sai ka same shi mai baiwa, ka same shi mai ilimi, ka same shi mai shaja'a, ka same shi mai tausayin halitta, ka same shi mai tsananin tausayin halitta, ka same shi mai haɗa kan al'ummar musulmi, ka same shi mai tsananin haƙuri. Wani sai ga duk ya haɗa wa'annan. To idan ka ɗauko kana magana akan Maulana Shehu Ibrahim sahibul waqati, sai ka ga wannan shine warisi na manzon Allah.
Radiyallahu ta'ala anhu. Radiyallahu anhu.
Ya yi wani irin gado na manzon Allah wanda irinsa ba a gani ba bayan Maulana Shehu Tijjani.
Radiyallahu anhu.
Sai ka ga yayi wurasa ta manzon Allah wanda ba a ga irin wannan ba. Yawwa, ya cika gado na annabi. Sai ka ga hadisin da na faɗa yanzu da yake cewa al'ulama warasatul anbiya'i, sai ka ga uwa a kansa ya tabbata. Kuma abin da zai nuna ma haka, farko in ka duba irin maganganunsa, ka san duk mutum idan ya magana, musamman maganar da za ka zo ka gaya wa duniya, kuma sai a ga maganar da ka faɗa ɗin masu hankali ba su iya yi ma inkari ba, kuma a ga maganar da ka faɗa ɗin tabbas ta zauna inda take, to wannan abin sallamawa ne. Maganar da Shehu yake cewa iza sara khairun nasu surtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ma'ana ni duk inda manzon Allah yi, duk inda annabi, to a nan nake bin manzon Allah nake sau da ƙafa, da'iman bin manzon Allah nake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan abu, ni ma sai in tsaya. To wannan Shehu fa ba a ɗaki ya faɗa ba, duniya ya gaya ba.
In ka duba littafinsa, wannan yana nan a littafin Shehu, kuma har yau ba mu ga wani wanda ya zo ya ce ba haka ba. Duniya kuma ta shaida akan wannan biyayyarsa ga manzon Allah. Ko ku faɗinsa da yake cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Duniya ya gaya wa cewa yana faɗa ta haddisan bi ni'matillah wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yana cewa Ubangiji ya tsare ni, ba za ka taɓa gani na na kauce wa shari'a ba, in saba wa shari'ar manzon Allah. Shi Ibrahim ce ba za ka taɓa gani na ba tun daga tasowa ta har zuwa lokacin da ya faɗi wannan magana, kai har zuwa komawarsa ga Allah. Na kusa da shi sun rawaito mana zancensa. Ba za ka taɓa gani ya kaucewa, ya saba shari'ar manzon Allah ba. To kaga wannan alama ce na cewa mai wannan zancen ya cika warisi Muhammadi, warisi ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma faɗinsa da yake cewa yake gaya duniya waɗi wa ka hazwi bin alin rasula. To wannan duk maganganu ne wanda za a ga duniya ya gaya wa tsananin tuhaddisin bi ni'matillahi, irin yadda yake bin manzon Allah. Kuma a kwanan nan mun jijji tarihin shi a gurin yan uwa da yawa, malamai sun gaggaya mana, mun ji idan lamarinsa yake tun da ya taso har ya koma ga Allah. A kalle shi a ce ga inda ya yi wani abu ya kaucewa Allah, ya kaucewa manzon Allah, a'a, ba za a gani ba. Wannan haka, wannan wurasa ce ta manzon Allah. Ka san kowanne daga cikin al'umma a cikin bayan Allah akwai irin za ga wurasar da Allah yake bashi. Yanzu kamar Sayyidina Ali bin Abi Talib, kaga ya yi wurasa daga manzon Allah. Manzon Allah yana gaya masa, yana cewa innahu la ahadu nabiyyul ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'minun wala yabghuduni illa munafiqun. Ba mai so na, inji Sayyidina Ali, sai mumuni, ba mai kina sai kafiri. Sai na to wannan daga manzon Allah ya gaji wannan. Yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ba wanda yake kin wannan janibin mai alfarma sai tsiyatacce, ba wanda yake son wannan janibin sai sa'idi. To haka sai na Ali wannan warasar. To haka kuma a cikin al'umma ake ta sa. To shi ma Maulana Shehu Ibrahim ya sami irin wannan warasar, tunda abin da wani ya samu daga cikin al'umma, dan an ce ga wani ya sifanta da wani abu, babu inkari in dai abu ja'izi ne. To sai haka Maulana Shehu Ibrahim ya sami irin wannan warasar na cewa shi yasa yake cewa wa inna hududi lil anami sa'adatun falan yashqa yawman man ra'ani wa hadiya wa ma qult usulu jami'il wa ma qulta hadha duna iznin wa inni la atumu sirrullahi bahu lagariya. Sai kaga gabaki ɗaya Ubangiji tabaraka wa ta'ala dukkanin wanda suka zo gurin shehu, sai ga Allah ya tattara masa mutane wanda suka sa'idi, ko kuma a duk wanda ya zo gurinsa yake son sai ga mutumin kirki ne, in dai wanda ya zo gurinsa ne. Ya sai dai wanda yake da'awa bai zo gurinsa ba yake da'awa kuma, to wannan kuma wani abu ne kuma daban. Yawwa, to wannan shine. Sannan kuma yana daga cikin wani irin abu da Allah ya wa shehu wanda bamu gani gurinsa ba, shine bayyanar shehu ahalin zamaninsa gabaki ɗaya. In na ce ahalin zamani, ina nufin mu'tabarai, malamai taƙiyyai wanda suke an musu shaida da taƙawa da salaha. To sai kaga suna bin sa, sun sallama masa, sun yarda da shi. Ka san duk mutumin da in dai akwai tsoron Allah a tare da shi, ga taƙawa, ga salaha, ga ilimi Allah ya bashi, to da wuya ka same shi kan son zuciya. To wanda ya tattara wannan siffa kuma sai kaga ya zo ya bi wani mutum wanda ya taƙari ilimi. In nace ilimi fa, wanda ya kai matuƙa ya isa a ce masa shi malamin duniya ne, ko kuma a'a ya isa a ce masa duk duniya ta masa shaida da taƙawa da salaha, sannan ga asali, duk wani abu da zai zamo na kamala ne na mutum ya tattare shi, sai kaga ya zo ya cire masa hula, ya yarda shi almajirinsa ne, har yana neman fatawa a gurinsa. To wannan ba mu gani ba in ba gurin Maulana Shehu Ibrahim ba. Kuma in ka duba a zahira a yanzu, ba a jiya ba, ba a shekaran jiya ba, a yanzu zaka ga haka. Yanzu a nan ƙasar mu duba, muna da manya-manyan malamai wanda malamai ne na duniya. In muka ɗauko Maulana Asharif Ibrahim Sale, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Za ga malami ne na duniya da gaske, wanda kuma duk duniya ta yi mai shaida da salaha da ilimi, gashi sharifi, ga tsananin takawa, gashi waliyin Allah, da an mai shaida akan haka, waliyin Allah. To amma kuma almajirin Shehu Ibrahim ne.
Allah ta'ala.
To in mun ɗauko ajiya, tunda mu nan ƙasan muka sani ko?
Na'am.
Malaman malamanmu na wannan ƙasar a wannan lokacin, wanda su ne marja'i gurin ilimi da taƙawa, irin Shehu Tijjani Usman, irin su Shehu Muhammad Gima, irin su Maulana Shehu Abubakar Atiku da sauransu.
Na'am.
Dukkaninsu wa'annan da Maulanmu Shehu Ibrahim ya bayyana, sai a ga sun bi shi, sun sallama masa, sun so shi. Har ila a irin yau ɗin nan, a yanzu ɗin nan, wani shehunan da suke raye, kuma ku duba irin su Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya.
Radiyallahu anhu. Amin.
Za mu ga almajiran Shehu Ibrahim ne wanda duniya ga baki ɗaya ta yi musu shaida da salaha da ilimi da taƙawa. Sai mu ga sun zo gaban Shehu sun sunkuya. To kuma wani abun mamaki, in ka bi wannan fa duk duniya haka za ka gani.
Na'am.
Yanzu in ka tafi a duniya, nahiya nan ta Afirka wanda Shehu a nan yake, to za ga malamanmu na nan nahiyar gabaki ɗaya a zamanin da Shehu ya bayyana, dukkaninsu sun bi Shehu, sun yadda da Shehu jagabansu ne, ya fi su gurin sha'anin ilimi. Don san da Shehu ya bayyana a wannan ƙasa, ana ba mu labari irin shehunan mu ɗin Shehu Sani Kafin ga irin su Shehu Maihula, irin Shehu Tijjani Usman, cewa su ne marja'in ilimi a nan Najeriya. Daman kuma Najeriya ita ce uwar Afirka. A Najeriya kuma Kano kuma ita ce gaba. To dukkanin su wayannan sun zo sun bi Shehu. To ba Afirka ba, in ka tafi nahiyar Turawa ka bibiya ka ga abin da za ka gani kenan. Idan ka tafi nahiyar Latin, abin da za ka gani kenan. Idan ka tafi nahiyar Asian, ɓangaren Larabawa, abin da za ka gani kenan. Maulana Shehu Ibrahim a nahiyar Larabawa ya shiga ƙasar Masar, wanda su ne ma suka ba shi lamba da cewa shi na Ashehul Islam. Kuma wani abin mamaki, yadda za ka san Shehu warisi ne na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda aka gaya mana a tarihin Shehu, Shehu ya yi karatu gurin mahaifinsa ne. Ya taso yana da shekara 20 ko da ɗaya, Ubangiji ya karɓi ran mahaifinsa. Amma da ya taso, da ya je Misira ya yi huɗuba, gashi Misirawa ne, malamai ne, shekara ɗaruruwa da wuce an san ƙasar Azahar da sha'anin ilimi. Amma da Shehu ya je huɗuba a nan wajen, dukkaninsu sai da suka sallama wa Shehu akan iliminsa. Gashi ni dai ban ji ba da an ce Shehu ya taɓa shiga aji ba. To amma da ya je, professors na duniya suka sallama wa Shehu akan sha'anin iliminsa. Kaga wannan wani abin mamaki ne.
Na'am.
Ba nan ba, Shehu ya shiga ƙasar Saudiya, ya yi ma'amala da su Sarki Faisal na wannan lokacin da sauran malaman Saudiya.
Na'am.
Dukkaninsu sai da suka sallama wa Shehu akan sha'anin iliminsa. Daman wani hadisi, to wannan kenan.
Na'am.
Yawwa, daman wani hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza ahabba Allahu abdan qala li Jibril inni uhibbu fulana. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son wani bawa, sai ya ce da Jibrilu, ni ina son wani, kai ma Jibrilu ka so shi. Jibrilu sai ya so shi, sai Jibrilu ya shela a cikin ƙasa, a cikin sama, afwan, a cikin sama, duk mutanen mala'ul a'la sai su dinga son wannan bawan Allah. Sai ya ce to sai a ba mutumin karɓuwa a ban ƙasa, duk mutumin kirki sai ya ga yana son sa. Wannan hadisi ne ingantacce. To haka Maulana Shehu Ibrahim yake, duk mutumin kirki wanda aka san shi da salaha da taƙawa da ilimi, sai kaga yana son sa, sai kaga yana ƙaunarsa. Da ya bayyana haka muka gani. Sannan kuma yana daga cikin irin abin da Allah ya Maulana Shehul Islam, wanda ni dai ban ji labari gurin wani ba, shine wato irin yadda ya tattara ƙabilu daban-daban a hadararsa, dukkaninsu ya kora su zuwa ga Allah. Dama yana faɗa yana cewa wal ummata qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrahim ilahina. Ni manufata ga halitta in kora su zuwa ga Allah, in kora su zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To tattara ƙabilu daban-daban Ka je Kaula ka gani, malam. A duniya ba ɓangare na duniya da ba za ga irin wannan ɓangaren a Kaulaha ba, wanda ba su zo gurin Shehu ya ja su zuwa ga Allah ba. Ba za a gani ba. Wannan abu ne wanda ba a saba ganin sa, musamman mu a irin malaman mu na nan ba a saba ganin irin wannan ba. Yawa, wani malamin har yayi ya gama lokacinsa sai dai ya ko a iya unguwarsu, wani iya cikin garinsu, wani iya cikin ƙasarsu, wani ya matsa ya matsa a iya continent ɗinsu kaɗan ya ɗan motsa. Amma shehu shi malami ne wanda yake alami na duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma a haka ɗin, duk da tattara ƙabilu a janas daban-daban, shehu kuma ya ƙulla soyayya tsakaninsu, wanda da yana daga cikin ruhi a cikin musulunci shine haɗa soyayya tsakanin ƴan uwa. Kaga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai irin Salman al-Farisi wanda mutumin Farisa ne, akwai irin Sibila wanda su bayi ne, akwai kuma wanda suka Qurayshawa, manya-manyan Laraba. Manzo Allah ya haɗa ukuwa tsakaninsu. To Maulana Shehu Ibrahim sai aga wannan wurasar a tare da shi, da ya turo a fadarsa ba irin jinsuna daban-daban da bai tattara ba. Larabawa ne, Turawa ne, baƙaƙe ne irinmu. In ka ɗauko baƙaƙen ma, shehu shi ya haɗa soyayya tsakanin Bayarabe da Bahaushe da wanda yake mutumin Oke ne da Inyamuri, wanda da ko a nan ƙasar an sani tsakanin Hausawa da Yaraba ko da Inyamuri sai ga wani kamar gaba-gaba ake. Shehu ya zo ya haɗa kansu. Yanzu muna tare da Yarabawa da wasunsu mutanen kudu a nan, ko mu a nan zawiya tamu ta Maulana Shehu Aliyu Harazimi, albarkacin shehu an haɗa an zama ɗaya, auratayya ma shiga take yi. Duk wannan albarkacin faidar Shehu Ibrahim ne aka samu haka, wanda in baka sani ba ka binkita gani zaka ga haka. Yawwa, sannan Maulana Shehu Islam shi malami ne na duniya. Malami ne na duniya. Shi shehu ne na tarbiyya na duniya gabaki ɗaya. Ya samu wannan wurasa gurin manzo Allah. Idan ka zo kana zuwa kana zuwa, ya san me ya dace da kai, ya san me zai baka wanda zai gyara ahwalinka. Kuma shi shehu ne wanda yake na tarƙiya, yayi wannan wurasar daga manzon Allah. In an ce shehun tarƙiya, daga ciki shine duk wannan an same shi ne daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shehun tarƙiya shine akwai irin kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama an yi fatahu Makka, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nufi Hawazun. Bacin an tattara aka tafi Hawazina domin a je a yaƙe su. Aka tafi da waɗanda suke musulmul fatahi da kuma waɗanda ma musuluncin nasu bai yi ƙarfi ba, irin su Abu Mahzura. Kaga akan hanya su Abu Mahzura sai suka dinga izgilanci da suke kiran sallah, suna wasa da kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya juyo Abu Mahzura ya tambaya, aka ce ai Abu Mahzura ne. Aka zo da shi, manzo Allah ya dafa kansa, yana dafa kansa shikenan, daga nan sai ya dinga jin imani yana shigan masa. Shi Abu daga nan shikenan aka yi mallamanar musulunci, sai ji imani ya shiga. To dama ai al'ulama warasatul anbiya'i, ba ilimin kawai ake gada ba, sai a gada albarka. To Maulana Shibran ya gaji irin wannan sirrin gurin manzon Allah, amma a gurin wali sai a ce masa karama. Sai ya gaji irin wannan, daga ya kalle ka shi ma in ya dafa kanka yanzu nan sai ka zama mutumin kirki. Sai ka ga shaƙi tataccen shaƙi ya zo gurinsa, amma sai ga ya zama ƙasaitaccen malami. Sai ka ga jahili jahili wanda bai san komai ba ya zo gurinsa, amma sai ya zama tataccen malami. Sai ka ga wanda ya bunƙasa cikin ilimi ya zo gurinsa, sai ya gama ashe bai san komai ba, sai ya zo gurinsa sai ya zama malami. Abin da zai nuna ma shehun tarbiyya kenan, ba sai ya ce ma komai ba, sai juya ka kana baki ka koma fari. Ya gaji irin wannan sirrin gurin manzon Allah. Abin da zai nuna ma haka, Shehu Barhama Job yana daga cikin fitattu a cikin almajiran shehu. Sai da ta kai wata jami'a, ba nan iya tuno jami'a ba, an ce ta bashi lamba ta dokta. Sai ta kai an bashi lambar profesa ba tare da ya taba shiga aji ba ko wani abu. A albarkacin zamansa gurin Shehu Ibrahim ya sami ilimi. Sai da ya zamo zai zo zai yi huɗu ba, zai yi muhabara a duniya, manya-manyan malaman duniya su saurare shi, suna sara masa akan malaminsa. A ba wani abu ba, ko yana ɗakin Shehu Ibrahim nan ne makarantarsa. Kawai zamansa da shehu shikenan ya zama malami. Wannan Mai sauraro ya iya binkita ya ga haka.
Na'am.
In ka ɗauko irin su ga Sayyida Bilkisu ta Uke ne, matar Shehu, Allah ya jaddada mata rahama.
Amin.
Akwai wani malamin mu da yake ga mana, wani malamin mu Shehu Aminu Oke ne, ya ma yi wafati.
Na'am.
Yake ga wani malamin mu, Malam Zubairu, shi yake bani labari, yake cewa sun je gurin Sayyida, take cewa albarkacin Shehu.
Na'am.
Tana kamar 13 ko 14 ta je ɗakin Shehu, amma albarkacin Shehu tana jin Larabci, tana jin Turanci, tana jin Faransanci. Kawai saboda ta auri Shehu, tana tare da Shehu, duk wannan yaren ƙwaya uku ta ji shi. Ba makaranta ta je ba, a gidan Shehu ta ji Larabci, ta ji Turanci, ta ji Faransanci. To kaga wannan duk shehun tarbiyya kenan.
Na'am.
Ko ba ta magana kawai sai shi kenan, in aka nufa haka din, da izinin Allah sai ta zama haka.
Alhamdulillah.
To Shehu kenan. Kuma gashi Shehu, Shehu ta'alimi ne, ya zauna ya karantar. Daman gidan Shehu Ibrahim makaranta ce. Ya zauna ya yi ilimin. Bayan wancan abubuwa na karamomi da Allah ya bashi, Shehu tarbiya ne, Shehu tarbiya ne, yana yin tarbiyan mutum da halinsa da himma, wato da izinin Allah. To kuma Shehu ta'alimi ne, ya zauna ya karantar. Maulana Shehu Ibrahim. Dan da gidansu gida ne na ilimi, an ce Jalalaini ɗin nan mala, an ce sun yi saukarsa ya fi so nawa, yadda ake ba mu labari. An yi hidiman ilimin sosai, kuma sai Allah kuma ya zo masa fatahi a cikin sha'anin ilimi. Kuma Maulana Shehu Ibrahim yana daga cikin bayan Allah wanda ya dace da faɗin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna minan nasi mafatiha lil khairi magaliqa lishar, wa inna minan nasi mafatiha lishar magaliqa lil khair, faduba liman ja'ala Allahu mafatiha lil khairi ala yadayhi, wa liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. A cikin wannan hadisi, wanda hadisin sayyidina Anas, wanda Ibn Majah ya fitar da shi, ina tanko da Imam Ahmad ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna minan nasi mafatiha lil khairi, a cikin mutane akwai wanda yake mabudi ne na alkhairi, magaliqa lisharri, kuma murfin shar, shi mai rufe sharri ne. A cikin mutane kuma wani kuma mabudin sharri ne, wani kuma mai kulle alkhairi. Yace to farin ciki ko aljanna ta tabbata ga wanda Allah ya sa mabudin alheri a hannunsa. To Maulana Shehu Ibrahim mabudi ne na alkhairi ko mukullin sharri ne.
Na'am.
Domin ya buɗe zuciyoyi, ya daɗa, ya yi wa duniya caji gurin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Albarkacin Shehu an fahimci wata irin soyayyar manzon Allah da ƙarewa da fana'i cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, to Shehu mabuɗin alheri ne, da kuma irin fahimtarsa da sunnar Annabi da sha'anin ilimi, wanda in Allah nan gaba za kuma mu zo magana wannan bubbuɗe su da ba.
Insha Allah.
Yawwa, don haka Shehu ya jaddada soyayyar manzon Allah ga duniya gabaki ɗaya.
Na'am.
Saboda haka kuma shi sa kullum kuma Maulana Shehu Ibrahim shi malamin Qur'ani ne, muhaddis ne, malamin Larabci ne.
Na'am. Na'am.
Duk wani fanni na ilimin Shehu ya tattare shi, wanda kafin zuwan Shehu zaka ji ko a nan ana addu'a da an cewa malamanmu na Alƙur'ani da malamanmu na ilimi ko?
Na ilimi, na'am.
To albarkacin Shehu sai aka san cewa kaga mutum ƙwaya ɗaya amma dukkanin shine malamin Alƙur'ani, shine malamin sunnar, shine malamin Larabci, shine duk wasu furun na ilimi duk ya tattare su.
Na'am.
To wannan sun Shehu da dallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am. Alhamdulillah. Akramakallah, akwai tambaya da 'yan uwa aka yi Akan failan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
To.
Wasu da yawa suna zaton cewa in an ce faila, to abin da ya shafi kamar kuɗi ne, in mutum yana da kuɗi sai a ce wannan yana da faila a hannun shi, musamman alillahi su Tijjanawa. Su kuma ba'arin mutanen da suke waje suna ganin kamar an ce faila kamar wani abu ne wanda ya shafi a allantar da Shehu ko wani abu makamancin haka, wanda ba'arin 'yan uwa suke yi. To ya lamarin yake?
To in an ce faila, kwaranye kenan ko?
Na'am.
Ana nufin fassararsa kwaranye.
Na'am.
To kuma sha'anin faila, kamar yadda suka ɗauka kuɗi ba su ne faila ba.
Na'am.
Yawwa, shin kana da kuɗi ba shi ne ya nuna cewa kai ka samu albarka ba. Shi kuɗi wannan wani abu ne kuma daban da Allah yake ba da su ga wanda ya so.
Na'am.
Ai za ga kafirai ma sun fi kowa kuɗi a duniya ko?
Na'am.
Yawwa, to ba haka ba ne.
Na'am.
Yawwa, to ita sha'anin faida wato abu ne wanda yake mai faɗi.
Na'am.
To amma daga ciki kaɗan daga cikin ma'anar faida, wato duk dai baya wuce wato tsananin
Na'am.
Wato ci gaba a cikin sha'anin Allah, sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yawwa.
Na'am, to alhamdulillah. 'Yan uwa, wannan shine ƙarshen abin da muka riska ga Halifa. Yanzu za mu nemi Halifa ya mana addu'a, kuma muna godiya insha Allah. 'Yan uwa, kamar yadda Halifa ya faɗa, akwai wasu ba'arin wasu maganganun da nan gaba insha Allah za a zo.
Kuma kamar da magana ita sha'anin faida.
Na'am.
Kamar da ba wai kuɗi ne sha'anin faida ba.
Na'am.
Yawwa, in ka duba manya-manyan almajiran shehun ai ba masu kuɗi ba ne.
Na'am.
Duk shehunan namu ai ba masu kuɗi ba ne ko?
Na'am.
Yawwa, ga su ne hakikanin yan faida, amma in ka je gurin su me za ka gani?
Na'am.
Aikin annabi za ka gani. Sha'anin Allah za ka gani. Tsoron Allah za ka gani.
Na'am.
Narkewa cikin manzon Allah za ka gani.
Na'am.
Taimakawa al'umma za ka gani.
Na'am.
Da yin hidima ga al'umma.
Na'am.
Da taimaka musulmi.
Na'am.
Su hakikanin yan faida abin da muke gani a gurin su kenan ko?
Na'am, na'am.
To kaga sai ga in ba a ce wannan shine faida ba, to ban san ko me za a ce ba.
Na'am.
Su dai manyan almajiran Shehu Ibrahim, wanda su ne hakikanin yan faidan.
Na'am. Na'am.
Abin da gani a gurin su ilimi za ka gani.
Na'am.
Kaga tsoron Allah.
Na'am.
Kaga bin Allah.
Na'am.
Kaga bin manzon Allah.
Na'am.
Kaga wato fana'i cikin manzon Allah, kaga kuma kwataita aikin annabi, kaga son yan uwa, kaga son juna.
Na'am. Na'am.
To abin da muke gani gurin su manyan almajiran shehun kenan, wanda kuma su ne manyan yan faida ɗin ko?
Na'am. Na'am.
Ba za ka kauce wa Allah ba, za ka kauce wa manzon Allah ba.
Na'am.
Yawwa, kuma wannan abu da ka faɗa na allantar da janibin Shehu, a'uzu billahi, wannan kafirci ne.
Na'am.
Duk wanda ya ce wani Allah, ya dubi mutum ya ce masa Allah, wannan kafirci ne.
Na'am. Na'am.
Tamamin wannan ya kafirta.
Na'am.
Wannan ba haka ake nufi ba, kuma ba mu ga haka gurin shehunan mu ba, shehunan kuma ba su ga haka gurin Maulana Shehu Ibrahim ba.
Na'am.
Masu yin haka mu ba ma tare da su, sun mutum ya kalli wani abu ya ce ma Allah, wannan kafirci ne, maguzanci ne.
Na'am.
Yawwa, masu yi kuma su daina, wannan kuma ba zai tawaya ga janibin shehu ba, tunda annabi an ga Annabi Isa haka, bai taɓa darajarsa ba.
Na'am. Na'am.
Har hawar da sun ga Sayyidina Ali haka suka ce Allah ne, wannan bai taɓa darajarsa ba.
Na'am.
To don haka masu gaya wa shehu haka, wannan su can laifin kan a kansu yake.
Na'am.
Kafircinsu yana kansu.
Na'am. Na'am. Akramakallah, afwan, akwai tambaya da aka turo guda ɗaya yanzu.
To.
Wai menene abin da yake sanya 'yan uwa a cikin haɗari, abin da ya fi zama haɗari ga muridi a tsakanin tafiyarsa da Allah da kuma shehi da suke tare da shi? Wannan abu ne wanda muridi zai kiyaye saboda irin haɗarin da yake cikin tafiyar.
To, magana ce mai faɗi.
Na'am.
Amma a dunkule, abin da ya kamata ga shi muridi, mu duba su waɗannan shehunan namu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda suka almajiran Maulana Shehu Ibrahim.
Na'am.
Da suke tare da shi suka ɗosana.
Na'am.
Yaya suke?
Na'am.
Ya lamarinsu yake?
Na'am.
Yanzu mu nan kaga muna nan zawiyar Shehu Aliyu Harazimi ko?
Radiyallahu, na'am.
Ka zauna da shi, ka zauna da shi, ka zauna da shi, na zauna da shi, na gan shi, kaga ya muka ga lamarinsa da Allah.
Na'am.
Me muka gani a gurinsa? Ya wuce takawa, tsoron Allah, bin Allah, bin manzon Allah, taimakawa 'yan uwa, taimako, son juna, kula da wannan ɗariƙar, riƙe lazimi da wazifa da zikirin juma'a, kula da sallah, hidimar Alƙur'ani.
Na'am.
To mu ma abin da za mu biyo kenan, kada mu kauce musu.
Na'am.
Muna kauce musu, to fa mun zame mun bar hanya.
Na'am.
Ya muka ga suna yi?
Na'am.
To kai ma mai tambayar, kana da shehinka.
Na'am.
Kuma na san ba zai wuce duk a cikin almajiran shehu ba.
Na'am.
Duk inda yake almajirin Shehu Ibrahim ne.
Na'am.
To ka duba lamarinsa ya yake.
Na'am.
Ya tsaya masa da Allah take.
Na'am.
To waɗannan manyan manyan shugaban namu sai mu duba ya suke.
Na'am.
Yawwa. Mu je.
Na'am, to alhamdulillah, wannan su ne kaɗai tambayoyin. Muna godiya ga Halifa, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ya jaddada rahama ga shehi.
Amin, amin.
Allah ya ba mu albarkarsu. Allah ya ƙara mana kusanci zuwa gare su. Halifa, sai a mana addu'a yanzu.
Fatiha da Salatul Fatihi.
Amin. Amin.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
صلاة بها تحفظ لنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillah.